To abin da zan iya tabbatarwa a nan shine ƙwarai da gaske shugaba Muhammadu Buhari zai kawo wannan ziyara jihar Kano, kuma zai kawo ziyarar ne domin ya buɗe wasu manya-manyan ayyuka da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da kuma gwamnatin jihar Kano. Kamar kowa ni ma na ga wannan sanarwar da take yawo a kafafen yaɗa labarai cewa gwamnatin jihar Kano ta nemi shugaba Muhammadu Buhari ya dakatar da zuwansa, wanda cikin dalilan dai ban ga dalilin maganar abin da ya faru a jihar Katsina, wanda shi ma abin da ya faru a jihar Katsina yadda mutane suke ba da rahoto a kai ba haka ya faru ba. Amma tunda ba wannan magana muke ba a yanzu, magana muke ta jihar Kano. So idan Allah ya kawo shi zai buɗe ayyuka na gwamnatin tarayya, sannan zai buɗe ayyukan gwamnatin jiha, sannan kuma su kansu gwamnatin jihar Kano bayan sun ba da sanarwar cewan ya ɗage ziyarar tasa, daga bisani shugaba Muhammadu Buhari ya tabbatar da zai zo Kano domin akwai irin waɗannan ziyarori da ya ba da amincewarsa zai je a sauran jihohi. So in ya ɗage ta jihar Kano ba za a samu damar yin waɗancan ba, don ko a gobe idan Allah ya kai mu zai kai ziyara jihar Jigawa domin buɗe ayyuka na musamman a wannan jihar. Wannan kenan. Gaskiya ba wani maganar zaman doya da manja tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari. Abin da na sani, jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar shugaba Muhammadu Buhari kuma ita ce jam'iyyar gwamnatin jihar Kano. Kuma shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai son jihar Kano, mutum ne mai son ganin ci gaban jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Babu wani dalili da zai shiga ko gwamnatinsa ta shiga sa'insa ba ma da jihar Kano ba ko da jihohin da ba jam'iyyar APC ce take mulki ba. Akwai misalai da dama, gwamnan jihar Rivers wa gwamna Nyesom Wike, wanda shine za mu iya cewa hamshaƙi ko kuma gagarumi a jam'iyyar adawa ta PDP, amma kowa ya sani a bisa mafi yawancin lokuta yana fitowa yana yaba shugaba Muhammadu Buhari da godiyarsa saboda irin mulki da yake nunawa da adalci, wanda a matsayinsu na gwamnonin jam'iyyar adawa ba su taɓa ganin wani abu da ya bambanta da wanda ake wa sauran gwamnatocin jam'iyyar APC ba. To gaskiya babu wannan, mu dai a ɓangaren mu babu wannan, kuma ina fata ko in ce ina da yaƙini su ma a ɓangaren gwamnatin jihar Kano babu wata sa'insa ko wani rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya. To ni wannan ni ko a jita-jitar ma ni ban ga irin wannan ba. Abin da ina tunanin ya kawo haka shine a jihar Ogun da shi ɗan takarar shugaban ƙasarmu na jam'iyyar mu ta APC ya je jihar Ogun domin yaƙin neman zaɓensa, ya yi maganganu da harshen Yarbanci, kuma ka san shi duk lokacin da aka zo fassara ana iya samun wasu ɗaiɗaikun wasu kalmomin ba sa iya fassaruwa yadda ya kamata. Amma daga bisani da ɗan takarar ya ƙara zuwa jihar Benue washe garin wannan abu jihar Ogun, ya fito ya bayyana duniya cewa fa ba wai yana nufin shugaba Muhammadu Buhari ko gwamnatinsa ba, yana magana cewa jam'iyyar adawa da wasu gungun mutane da ba sa kishin Najeriya su ne suke ɗebe ko kuma suke siye man fetur suke ɓoyewa kuma suke ɓoye naira da yanzu ta fito sabon kuɗin naira domin mutane su shiga halin haƙula'i, su ce APC ce ta sa su a cikin wannan halin haƙula'i domin a ƙi zaɓen su. Ta yaya ɗan takarar shugaban ƙasa zai kalli shugaban ƙasa mai ci wanda ɗan jam'iyyarsu ne ya ce a'a baya masa, yana masa zagon ƙasa, ko kuma ba a ga maciji ko ana tafiya wadda ba a shafi ɗaya ba? Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Ko a 'yan baya-bayan nan ɗan takarar shugaban ƙasa ya kai wa shugaba Muhammadu Buhari ziyara a jihar Katsina, kuma ya jiya da ya je jihar Zamfara ya ƙara jaddada goyon bayansa daga shugaba Muhammadu Buhari da cewa ko yana mulki ko baya mulki wannan ganin girmansa da yake zai ci gaba, babu abin da zai canja. To babu wani rashin jituwa tsakanin shugaba Muhammadu Buhari ko gwamnatinsa da Ahmad Bola Tinubu ko kuma ƙungiyar yaƙin neman zaɓensa. Tsawon tsintsiya muke guda ɗaya mai maɗauri ɗaya.